Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wannan malamin ya fito yake faɗa wa 'yan fim gaskiya akan cewa wannan sana'a da suke yi ta fim haramun ce, ya kamata su sauya sana'a ko su koma kasuwanci. Masu waƙe-waƙe ko kuma kiɗe-kiɗe da suke yi haramun ce, kuma ba ta inganta a cikin addinin Musulunci ba. Inda wannan malamin ya fito da yake faɗa, amma har yanzu ba wanda ya fito a cikin 'yan fim ɗin ya mayar masa martani. Shin me za ku ce a game da wannan batu da malami yake yi? A haƙiƙanin gaskiya, shari'a ta Musulunci ba ta wato halatta fim ba da kuma wato waƙe-waƙe. Musamman fim dai idan har ya zamanto za a yi domin gyara ne, to babu matsala. Amma idan za a yi shi domin neman kuɗi ne, to dole za a sa ƙaryayyaki da kuma ƙage a cikinsa. Shin me za ku ce a game da bidiyon da wannan malami ya fito ya yi? Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka.
Wallahi azim, wannan shine gaskiyar. Duk wanda sana'arsa shine tura fim da waƙoƙi, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to sani yana cin haram ne, kuma sana'a ce ta haram, haramtacciyar sana'a ce addinin Musulunci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ko ruwaya Abu Huraira, yake cewa ya ati ala nasi zamanun la yubali mar'u ma akhadha minhu amin al-halali am min al-haram. Yace zamani zai zo wa mutane, mutum bai damu ba ta ina ake samun kuɗin shi, shin halal ne ko haram. To ga zamanin an zo, abunda Allah madaukakin sarki ya haramta na jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, yau kai kuma ka riƙe shi a matsayin sana'a wadda zaka samu cin abinci da ita. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah madaukakin sarki kuma ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa me? Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya wurin aiki na sabo da kuma ƙetare iyaka. To kai sai ka riƙi wannan ma a matsayin sana'arka, me zaka faɗa ma Allah madaukakin sarki? Sannan su fa masu tura wannan waƙoƙi da kuma ainihin fina-finai suna daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa mai ƙwari wurin rusa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani bai iya yanda ake wani fasikancin ba ko yanda ake wani saɓan Allah ba, sai a cikin fim zai gani. Wata bata san wata shigar banzan ba, sai a cikin fim ne za ta gani, ta je ta ɗauko ta ci gaba da yaɗawa. Don haka wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, kuma abu ne wanda ya kamata duk wanda ya san sana'a ce ji tsoron Allah ya tuba, ya yi istighfari. In da bai sani ba yanzu, to ga ilimi ya zo mashi kuma sako ya isar mai, don haka hujja ta tsaye akan shi, sai ya tuba ya canza sana'a. Hanyoyin neman arziki suna da yawa, Allah maɗaukin sarki ga sunan ya horewa bayinsa. Da haka sai mu ji tsoron Allah, wannan shine. Na'am.
Da fatan dai kun ji duk abin da yake faruwa, sannan kun gamsu da bayanin da wannan malami ya yi. To fatanmu sai dai mu ce wanda suke da wannan sana'a, Allah ya shirya su, sannan kuma Allah wato ya taimake mu baki ɗaya. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka. Idan gaskiya ta zo a ɗauke ta,